Ina son in ƙara haskaka ma alarammomi su fahimci wani aiki a gabansu game da Ƙur'ani. Za ku dibi Suratul Fatiha, abinda za ka fahimta ga kowace sura kusan abu ya kai kala bakwai har zuwa 10. Na farko, ita Suratul Fatiha na farko makiya ce, ba a ce mata madaniya ba. Surar da ake ce ma makiya ita ce surar da aka fara wahayinta kamin a yi hijira. Surar da aka fara wahayinta bayan an yi hijira ita ake ce ma madaniya. Da haka ba surar da aka sauka cikin Makka ba ko cikin Madina ba, haka ba ne. Wadda aka saukar da farkonta kamin a yi hijira ake ce ma makiya. Wadda bayan an yi hijira ana ce mata madaniya. Makiya guda 86 ne, madaniya kuma 28 ne. To in ka san wannan, sai ka san aya nawa gare ta. Ita dai Fatiha tana da aya 7. Bayan ka san wannan, sai ka san ita ce ta nawa ga wahayi, domin a cikin Ƙur'ani da kuke gani Fatiha ita ce ta ɗaya, amma ga wahayi ba ita ce ta ɗaya ba. Ita ce sura ta biyar a wahayi. Fatiha ita ce ta biyar. To ta biyar ɗin nan, wace sura ce aka saukar wadda Fatiha ke bimawa? Ita ce Ya Ayyuhal Muddassir, ita ce Fatiha ke bimawa. Wace sura ce bayan an saukar da Fatiha aka saukar da ita? Ita ce Tabbat Yada Abi Lahabin wa Tabba, ita ke bi mata. Da haka Fatiha sai mu diba aya nawa su, harafi nawa gare ta. Tana da harafi 120. Wannan ya kamata makaranci ya san wannan. Sannan na biyar, wa kalmar ta nawa? Fatiha idan ka ƙida ta gaba ɗaya tana da kalma guda 25, kalmomin ta guda 25 ne. To tun daga Bakara har Nasi kowace sura ya kamata ka santa haka. Sannan ita Fatiha da za ku dibi a ram abin ga kafiyarta, duka tana karewa ne da nu'ara da mi'ara kawai. Don haka ana ce musu nan shine ka'ida fawasil nata kowace sura. To haka Bakara take. Bakara ma ya kamata ka san ita ce ta nawa a cikin wahayi, domin ita ce ta biyu a cikin Alkur'ani. To ita ce ta nawa a wahayi, haruffan ta nawa, kalmomin ta nawa, wace sura ce Bakara ke bimawa, wace sura ce ta biyo Bakara? Duk ya kamata ka san da haruffa nawa Bakara take karewa da su. To in kuka diba duka karatunmu da muke na gida, za a ce Suratul Fatihatul Kitabi makiyatun wahaya sabu aya iya kai inda aka tsaya kenan. Ba a kai kalmomin ta ba, ba a kai haruffan ta ba, duk ba a san, ba a kai kuma ita ce ta nawa ba. A musaf kawai muka gani tun daga Bakara, kamar karatun da yaniya take yi daga Fatiha ne zuwa Suratul Nasi shine suke, amma ita ce ta nawa? Duk sura da ka karanta ita ce ta nawa, harafin ta nawa, kalmar ta nawa, sannan ita ce ta nawa ga wahayi, wace sura ke bi mata? Duka ya kamata makaranta mu ƙara shigar da kanmu cikin Alkur'ani, mu fahimce shi da kyau, mu gane shi da kyau. Wannan tambihi na farko kenan. Sannan tambihi na biyu shine game da abin da ya shafi sunan riwaya. Waɗannan yara sun sauƙi Ƙur'ani da riwayar Warshu, da riwayar Warshu. To duka in za ka karanta Ƙur'ani a ɓangaren diraya, a ɓangaren karatu, ƙa'ida ta karatu, za a tambaye ka kusan abu guda huɗu ko biyar. Na farko, wace ƙira'a ce kake yi, menene sunanta? Sannan sai ka a ce maka wace riwaya ce, sannan a ce wace ɗariƙa ce, sannan wace mazhaba ce. Dole za ka karanta Ƙur'ani sai a maka waɗannan tambayoyin guda huɗu. Da haka karatunsu suna yi ne akan ƙira'ar Nafi'u. Nafi'u riwayar Warshu, riwayar Warshu ɗariƙar Yusuf al-Azraq, ɗariƙar Yusuf al-Azraq mazhaba ta Abul Fatah Faris bin Ahmad, domin akwai mazhaba ta Ibn Ghalbun, akwai ta Faris bin Ahmad, akwai mazhabobi na Warshu na su Ibn Fahami, irin su Ibn Ballima, su Abu Muhammad al-Makki, su Abu Tahir bin Ghalbun. To wannan Qur'ani idan ka dibe shi za ka ga an rubuta shi da mazhaba ta Faris bin Ahmad, shine Abul Fatih, da shine kuma akwai hujjoji da za a faɗa maka cewa ka gano lalle da shi ne aka rubuta wannan Alƙur'anin namu. To makarantar Qur'ani ya kamata mu fara wannan tunani na sanin sunan riwaya da ɗariƙa da mazhaba, domin wannan sunan ba wai wani abu ne na biɗa ba. A tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara wannan, domin ana ambaton sunan ƙira'a da sunan sahabi ne a lokacin, domin kaifiya ta wahayi, bambancin wahayi shi ake kira ƙira'at. To tun a zamanin Annabi yake Koyar da kira'o'i daban-daban. To wannan kira'a, idan wani sahabi ya koyar da wata kaifiya, sai a kira wannan kaifiyar da sunan wannan sahabin, sai a ce kira'ar Abubakar ko kira'ar Usman ko kira'ar Aliyu ko kira'ar Umar ko kira'ar Ubayyu ko ta Abu Darda ko ta Salimu ko ta Abdullahi bin Mas'ud. Haka ake ambaton sunan kira'o'i a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abun ya wuce, sahabbai suka wuce, sai aka riƙa ambaton wannan kaifiyar da sunayen tabi'ai. To bayan tabi'ai sun wuce, sai sannan sai su Nafi'u suka shigo, har Ibn Kasir ya shigo cikin tabi'ai din da ya ga sahabbai. To sannan aka yi ma abun matsaya, ana ambaton kowace kaifiya da sunayen malamai manya mashahurai waɗanda suka yada Alqur'ani. Shine ake ambaton wata kaifiya da Nafi'u, Ibn Kasir, Abu Amru, Abdullahi bin Amir, Asim, Hamza, Kisa'i, Abu Ja'far, Yaqubu, Khalaf. Duka waɗannan kaifiyoyi ne na karatun Alqur'ani. To a Warshu ɗin da kuka yi kaifiyar Warshu, shi Warshu ɗalibi ne na Nafi'u, ya koyi wannan ruwayar ga Nafi'u. To Nafi'u shi ya koya mashi, sai zama ana cewa riwayar Warshu. Idan ka ce Warshu, mu muna dibin kaifiyar ne, ba sunan Warshu. Sunan Warshu Usman bin Sa'id ne, al-Misri, dan Misra ne. Amma da ka ce Warshiya kake yi, to za mu kalli kaifiyar cewa za ka yi naƙalu, irin za ka ce manamana, za ka yi takalilu ga zawatul ya'i, irin ka ce anne, duk da ka waɗannan za ka yi ibdali na hamzoji, ka ce maimakon mu'minuna ka ce mu'minuna. Mun san haka nan za ka cewa. Da ka ce Warshu, to kaifiyar muke kallo, ba wai sunan Warshin ba. Da ka ce Hafsu, kaifiyar muke kallo. To daga Warshu sai Azraku. Shi ma da ka ce Azraku kake yi, ɗariƙa ke, sai mu dibi wannan ɗariƙa ta Azraku, mu gano akwai Asbahani da sauran, sai mu dibi wannan kaifiyar, ya za ka yi karatunka. To idan kana musun waɗannan kaifiyoyi ɗin, ai za ka diba a cikin Alƙur'anin ka akwai abubuwan da yau da za a tambaye ka me yasa aka rubuta su, ba za ka faɗi dalili ba, amma masu tajwidi sun san dalili. Idan yanzu misali aka ce maka lakinna huwa Allahu rabbi, me yasa aka sa alif baki? Kai dai kaga alif baki, amma an ce maka lakinna huwa Allahu rabbi, to me yasa aka aza shi? Baka sani ba. Wala tai asu, me yasa aka ce aka aza alif, aka yi mai rawani tai asu, ga alif nan matacce? Kaga kai baka sani ba, amma masu tajwidi za su faɗa maka. Bil ghadati wal ashi, ga alif janan bisa wau, me yasa aka sa alif ja bisa wau? Idan aka tambaye ka ba za ka sani ba. Irin su salata, manata, hayata, zakata, riba, mishkata, duk ga alif nan bisa wau. Da za a tambaye ka me yasa, za ka ce kai ma wallahi baka sani ba. Irin jaza'u wadda take alhamza bisa wau, da jaza'u wadda alhamza ba bisa wau take ba, ita kaɗai take aje alhamza. Irin shuraka'u, alhamza bisa wau, shuraka'u alhamza ita kaɗai, an tambaye ka me yasa, za ka ce kai ma wallahi baka sani ba. To masu tajawidi sun sani. Irin su rahmatu mai taguje da rahmatu mai takuri, da za a tambaye ka me yasa, za ka ce wallahi baka san dalilin da yasa wannan taguje wannan takuri ba. Masu tajawidi sun san wannan. Ayyuha sakalan, ayyuha sahir, aka yi haƙuri, aka tambaye ka me yasa, masu tajawidi sun san dalili. Sannan idan aka ce maka kitabiya, hisabiya, maliya, duka ga haƙuri na an daure, kuma ba ha'u zamir ba ne, ba ha'ul kinaya ba ne. Irin mahiya cikin Alqari'atu, wannan hakurin da aka daure, idan aka tambaye ka na menene, baka sani ba. Masu tajawidi za su faɗa maka dalilin da yasa aka rubuta shi. Saboda haka nan makarantar Qur'ani, mu tashi tsaye mu gano ka'ida yadda ake rubuta Qur'ani, da ka'ida yadda ake wasalce Qur'ani, da ka'ida yadda ake karanta Alqur'ani. Duka wannan aiki ne na masu ilimin tajawidi, domin akwai kalmomi waɗanda za a tambaye ka me yasa aka yi su, zaka ce wallahi kai ma baka sani ba. Yanzu kaɗan daga ciki, an ce maka faman ya amal, in kana Qur'ani, Qur'anin ka na Warshu, za a ga nu'ara an daure ta kuma an yi ma ya shadda. To za a tambaye ka me yasa aka daure nu'ara nan kuma aka yi ma ya shadda, amma min rabbi ko ya kullahu ba daure nu'ara ba, an yi malam shadda wajen ya kullahu, kuma min rabbi an yi mara shadda, ba daure nu'ara ba, me yasa aka yi wannan? Zaka ce baka sani ba. To masu tajawidi su suka san wannan. Ka'ida ce ta sifatul hurufi, nu'ara tahira tahiya ƙarfi, saboda nu'ara tana da sifa ta jaharu da tawassul da istifal da infida da isma da idlaqu da kuma takrir da inhiraf. To waɗannan sifofi suka ba ra ƙarfi, ta zama tana da takrir kuma tana da inhiraf, tana da inhiraf da takrir da kuma sifar jaharu, sai tafiya ƙarfi. Da haka shigar da ya bai yiwa, dole sai an nuna akwai nu'ara, a kulle ta, dan daure ta, ita kuma ya ai mata shadda, a nuna cewa akwai idgami. To saboda haka da makarantar Qur'ani akwai aiki gaban mu, mu tashi tsaye mu ci gaba da karatun Alqur'ani da bincike kan ka'idodin karanta Alqur'ani, domin sanin doka shine iya karatu. Idan baka san doka ba, to da mamare za ka riƙe karatun Qur'ani, kuma wani wuri ana iya bata Qur'anin a ce wata ƙira'a ce. In ka ce ƙarya ne bayan da gaske ne, ka samu matsala. In kuma ka ce da gaske ne bayan kuma ƙarya ake yi, ka samu matsala. Allah ya taimake mu, Allah ba mu ikon gane Alqur'ani, Allah ya sanar da mu Alqur'ani, Allah ba mu ikon aiki da Alqur'ani, Allah ya taimake mu ya makaratun ku albarka.
Allah shi mu malaman ku albarka. Wannan makaranta Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Saboda haka da zan karanta maku Alƙur'ani da riwayar Warshu, ɗariƙar Azraku. Don kaka ce baka san ɗariƙar da kake karatu ba, ɗariƙar Yusuf al-Azraq, kuma mazhaba ta Abul Fati, ba ta Ibn Galbun ba, ta Abul Fati Faris bin Ahmad. Wannan mazhaba shi ce, kamar yadda ya koyar da Abu Amr Dani. Abu Amr Dani wanda ya Kitabu Taisir. Kitabu Taisir shine aka waƙe a Shaɗibiya. To don haka abin da Shaɗibiya ta zo da shi, akan shi ne za mu karanta muku Alƙur'ani. Saboda haka sai ku ansa. Jama'a, ai shiru. Idan za a karanta Ƙur'ani za a sauke, to kowa mai son ya samu rahama Allah ya shiru. Wanda kuma bai son ya same ta sai ya ci gaba da hira, domin Allah cewa a yi shiru kuma a saurara domin ku samu rahamar Allah. A daidai sauka guda, mala'ika 70,000 kan sauko domin halartar saukar ɗalibin nan. Kuma ba mutane ɗaya ke zuwa saukar karatun Ƙur'ani ba, jama'a ku sani, har da aljanu suna zuwa. Ni na ga wannan a Damagaran, an saukar da yara, aljanu suka shiga cikin jikin wani, suka ce su ma a ba su su yi karatu mana, tunda su ma da su aka yi saukar. Aka ce ta yaya? Suka ce ai kullum da su malam ke karatu, kuma yanzu haka sun gayyato sarkin aljanu na gari kaza da sarkin aljanu na gari kaza, duk muna wurin nan, mu ma abokanin mu duk sun zo. Da haka ku sani mutane, ba ku kaɗai ba ne nan, har da mu. Aka ce to ku sauka ku biya mu ji. Mutum guda ke magana amma sautin mutane da yawa. Bayan ya kammala, shikenan ya irin abin da aka shawa ya tafi, shikenan aka ci gaba da walima. Da haka nan na tabbatar da aljanu na zuwa wajen karatu. To da haka da Allah mutane a natsu, ba ku kaɗai ba ne, kada su ga sakarcin mu muna a karatun ƙwari, su sun shiru, mu muna surutu. Ga mala'iku sun natsu kuma muna surutu. Cewa kai shiru ka saurara, mai kallon waya ya bari, mai kallon komi ya bari, a saurara kawai, a sauka, a yi addu'a kowa Allah ya game mu da rahamarsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sai ku ansa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب. فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. صلوا على النبي الكريم.